Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya ya ce ba zai sauka daga mukaminsa ba duk da matsin lambar da yake fuskanta saboda sauya shekar da ya yi. Yanzu ta tabbata cewa shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Joseph Kabila ba zai sake neman wani wa'adin mulki a watan Disamba ba. Akwai kuma rahoto akan irin barazanar da jemagu ke fuskanta a wasu ƙasashen duniya da kuma kariyar da ake basu. Shugabannin Majalisar Dokokin Najeriya sun gana da shugaban hukumar zaɓen ƙasar INEC game da shirin gudanar da zaɓuka na watan Fabrairu. Kafin ganawar, sai da shugaban Majalisar Dattawan ƙasar Alhaji Abubakar Bukola Saraki ya yi wani taron manema labarai inda ya ce ƙaunyar da jami'an tsaro suka yi wa ginin majalisar ajiya wani karen tsaye ne ga mulkin demokradiyya. Ya kuma yi kiran da a gudanar da bincike akan lamarin. Gade Isa Khalid da ƙarin bayani daga Abuja.
Shugaban na Majalisar Dattawan Najeriya ya ɗauki lokaci mai tsawo yana jawabi ga manema labarai a cikin majalisar. Ya bayyana yadda jami'an tsaro suka killace majalisar a ranar Talata a matsayin karan tsaye ga doka. Da yake tsokaci kan zargin cewa wasu 'yan majalisar na shirin tsige shi saboda sauya sheƙa da ya yi daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa jam'iyyar hamayya ta PDP, Bukola Saraki ya ce ba zai sauka daga mukamin ba, kana babu wanda ya isa ya sauke shi sai dai su kansu 'yan majalisar da suka zaɓe shi. Su ma sanatoci magoya bayansa na da irin wannan ra'ayi.
Sauka wanda za su cire shugaban majalisa kuma sanata 73 ne, wannan shine tutar na 109. Amma ba za a ce a haɗa sanata guda 30 a ce za a cire shugaban jam'iyya. Wannan shine abin da duk duniya na kuka, abin da ba mu so.
Bayan kammala taron na manema labarai, sai shugabannin majalisar suka gana da shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya wato INEC kan kasafin kuɗin zaɓen watan Fabrairu na naira biliyan 254 da shugaban ƙasa ya gabatar domin samun amincewarsu. Shugabannin majalisar sun buƙaci a yi zaɓe na gaskiya, sun kuma ce an yi jinkiri wajen gabatar da kasafin kuɗin zaɓen, amma za su yi bakin ƙoƙarinsu domin taimakawa wajen gudanar da zaɓen babu tangarɗa.
Ana bayar da rahotannin da ba daidai ba cewa wai Majalisar Dokokin Najeriya ba ta bayar da kulawa da ta kamata wajen amincewa da kasafin kuɗin zaɓen. An fa miƙa mana buƙatar ne a ranar 17 ga watan Yuli, wato mako guda kafin mu tafi hutu.
Daga nan sai shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ya ce tabbacin da shugabannin majalisar suka bayar ya ƙara ƙarfafa gwiwar hukumar. Shugaban ya kuma kare hukumar da cewa tana kan turba da tsarin doka. Tun farko dai an shirya ganawa tsakanin shugabannin majalisar dokokin Najeriya da shugaban hukumar zaɓen ne a ranar Talata, amma hakan bai yiwu ba saboda killace majalisar da jami'an tsaro suka yi. Yanzu dai ana fatan ɓangarorin biyu za su ci gaba da aiki tare domin gudanar da zaɓukan salin alin. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Joseph Kabila ba zai yi takara ba a zaɓen da za a yi a watan Disamba. Ƙawancen da ke mulki ya zaɓi tsohon ministan cikin gida Emmanuel Ramazani Shadari a matsayin ɗan takararsu. Shugaba Kabilan ya hau mulki ne a 2001 bayan an kashe mahaifinsa, kuma wa'adin mulkinsa na ƙarshe ya ƙare ne a 2016. Bayan watanni na matsin lamba, yanzu an shirya zai sauka. To ko 'yan Kwangon na da ƙwarin gwiwa cewa za a samu canji a ƙasar? Gade Bara'atu Ibrahim da ƙarin bayani.
Addu'o'i tun asuba, haka dubban 'yan Kongo ke yi kullum da safe, inda suke neman waraka daga Ubangiji. Cocin Katolika na da babban murya a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, amma a wasu lokutan lamarin babu daɗi. Justin Mutombo ya nuna ramukan da harsashi ya fasa a bangon cocin a watan Fabrairu lokacin da suka yi zanga-zangar adawa da tazarcen shugaban ƙasa.
On a la première expérience, on a la deuxième, ce n'était pas
Ba mu ji daɗin abin da muka gani da farko da kuma na biyu ba, a don haka akwai rashin yarda a na uku.
Moise Katumbi na da farin jini, amma gwamnati ta hana shi komawa gida. Jean Pierre Bemba, wanda aka zarga da laifukan yaƙi, Amma aka sake shi daga bisani. An ce bai cancanci ya tsaya takara ba. Sai dai shugabannin cocin Katolika sun ce dole ne a bar kowa ya tsaya takara.
We have no other way.
Ba mu da zaɓi. Za a kaɗa ƙuri'a ranar 23 ga watan Disamba. To idan ba haka ba, ƙasar za ta iya faɗawa cikin ruɗu.
Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce babu yadda ƙasar za ta shirya zaɓe ita kaɗai. A don haka ya umarci dakaran MONUSCO su taimaka wajen jigilar kayan zaɓe, sannan kuma ya ba da gudunmawar dala miliyan 80. Kuma hukumar zaɓe ta ce tuni ta soma aiki da MONUSCO.
A zahiri muna son 'yancin ƙasarmu don gwamnati na da isasshen kuɗi. Hukumar zaɓe za ta yi jigilar kayayyakin zaɓe da kanta, amma idan ta gaza, za ta nemi taimakon MONUSCO.
Mutane a nan na son ganin canji, kuma suna kira da a gudanar da sahihin zaɓe.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An sako matar tsohon shugaban Ivory Coast Simone Gbagbo bayan shekaru 7 a kurkuku. Tana daga cikin fursunoni 800 da shugaba Alassane Ouattara ya yi wa ahuwa a ranar Litinin. An da yankewa Mrs. Gbagbo hukuncin ɗaurin shekaru 20 ne bisa rawar da ta taka a tashin hankalin da ya biyo bayan zaɓen 2010 inda a kashe mutane fiye da 3,000. Hukumomin Zambia sun ce sun hana wa ɗan adawa nan na Zimbabwe Tendai Biti mafaka a ƙasar. Ministan harkokin wajen Zambiyar ya ce hujjojin da Mr. Bitin ya gabatar ba su da ƙarfi. Ya ce suna tsare da Mr. Bitin a wani wuri mai tsaro har lokacin da za a mai da shi Zimbabwe. Sai dai lauyan Mr. Bitin ya ce ba su samu wani bayani ba daga hukumomin na Zambiya. Amurka ta ce za ta saka wa Rasha wani sabon takunkumi sakamakon amfani da gubar Novichok da aka yi a Birtaniya akan tsohon mai leƙen asirin Rashar Sergei Skripal da 'yarsa Yulia. Har yanzu dai babu ƙarin bayani akan abubuwan da sabon takunkumin ya kunsa. A kusan ko'ina a duniya akan samu jemagu. Suna da amfani ga muhalli musamman ma saboda suna cin ƙwarin da yake yin illa ga amfanin gona. Sai dai a ƙasashe da dama muhallin jemagun na fuskantar barazana, kuma hakan ya sa masana kimiyya a nan Birtaniya sa ido akan jemagun a yankin Dorset. Gadai rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Yeah, I think we put the legs.
Chris Dick na ƙungiyar kula da jemagu ta Dorset yana ɗana tarko domin kama jemagu. Na'ura ce ta musamman wadda ke fitar da sauti domin jan hankalin jemagu domin su faɗa gadar zare. Chris yana da lasisin kama jemagu tare da wasu 'yan sa kai. Yana sa rai idan gari ya waye zai ga abin da tarkonsa ya kama.
We're going to put up an acoustic lure, which is going to play back
Muna saka wata na'ura da ke kiran jemagun, kuma idan suka taho ba tare da sun ga zarenmu ba, sai su faɗa tarkonmu, sai cikin jaka, mu kuma sai mu kama su daga bisani.
them out and take them back to base camp for processing. This is a very rare woodland species.
Ƙwararru na taimakawa wajen gano irin nau'o'in jemagu domin kare su. Gemma Baron jami'ar gwamnati ce da ke aiki da jama'a domin kare jemagu a Ingila.
Suna amfani ne da mazauninsu a nan irin su ciyayi da bishiyoyi wajen neman abinci da ma sanin inda za su je.
Jemagu dai na raguwa a doron ƙasa saboda abubuwan da ake musu, amma kuma halitta ce da ke iya shafe shekara 30 ko ma fiye da haka a duniya.
To a fagen wasanni kuma, nan da 'yan sa'o'i ne za a rufe kasuwar cinikin 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Wolves ta sayi Adama Traore daga Middlesbrough a kan dala miliyan 23. Traore mai shekaru 22 ya sa hannu ne a kwantiragin shekaru 5. Shi kuwa kulob ɗin Hibernian na Scotland ya yi aron ɗan Ghana Thomas Agyepong ne daga Manchester City. Tsohon zakaran duniya na gudun shinge na mita 400 ɗan Kenya Nicholas Bett ya rasu a wani haɗarin mota yana da shekaru 28. Bett bai jima da komawa gida ba daga gasar wasannin guje-guje ta Afirka da aka yi a Najeriya. Ya kafa bajinta a 2015 lokacin da ya zama ɗan Kenya na farko da ya samu lambar gwal a gasar duniya a gudun da ya gaza mita 800. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Amma yanzu a madadin kowa da kowa ne Alhaji Jori Kulibali nake cewa sai an jima daga nan London.